Salamu alaikum wa rahmatullah. Jama'ar duniyar nan, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan gida namu mai ɗimbin tarin albarka da tarihi mai alkhairi. A jama'a ƙasa-ƙasa irin su kamar Chad, Alger, Nijar, a Saudiya, France, duk mu ne muku fatan alkhairi da fatan alkhairin da kuke mana, saboda alkhairan da kuke ɗauka a wannan gida namu. Kukan aikata ku ga alkhairi, to mu ma haka za muka muku fatan alkhairi. Idan farkon yau ne farkon zuwanka wannan gida namu, a danna alamar subscribe, like, share. Wannan shine abin da zai baka damar idan mun ɗora alkhairi ka za ka gani, kai ma ka ɗauka ka amfana a wannan gida namu mai albarka. Kuma hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwa cewar ana bibiyan mu kuma ana jin daɗin alkhairan da muke ɗorawa a wannan gida namu mai albarka. To wannan shine abin da yake ƙwarara mana gwiwa. Ina wacce take da matsalar mace da take da matsalar 'yan mata masu musu yawo da hankalin miji, ko kuwa mijin da yake da matsalar macen da take kula mazaje, firraƙu ce ta ƙurunƙus, ko ku saurayinki ne kuna zaune lami lafiya da shi, wata ta ci gwargwaro da jambaki da barbaɗa kumatu ta zo ta ƙwace miki shi, dama ta samu ta ƙwato abinki. Inda mun zo da babban alkhairi a wannan gida namu. Ko kuwa kai ne kake da budurwarka, wani ya tsuke isa jis da ƙaramar riga da t-shirt da komai, kai ka sa kayi higan manyan mutane, izo ya ƙwace ma ita, kuma ba aura zai ba, kai kuma aura za ka yi. To ya gasu ga firraƙu cikin sauƙi, firraƙa su ka je ka auri abarka, daman taka ce. Eh, daman taka ce, ba mu ce ka bar ta ba, je ka nemi abarka. Wannan gida namu shine don mu taimake ku akan wannan matsalar muka ɗauko muku wannan babbar asiri na firraƙu. Wannan firraƙu ita ce ake kira da nukiliya. Nukiliya, no fear no mercy. Duk wanda izo i shigo cikin gonarka, ka bi da shi, ka hukunta shi kawai. Yawwa, ka ɗau wannan babban asiri namu kawai ka aikata. In dai magana ce ta firraƙu, to magana ta ƙare. Yawwa, wannan layoyi ake yi, shi a sa sunan wannan yenan, sunan wannan yenan, sai a yi laya ƙwaya 12. Ƙwaya 12, sai ka nemi kajinka na yanka ƙwara 12 cal. To shi kenan, in ka nannaɗe su da baƙin zare ake naɗe layoyin. Duk abin da za ka yanka na ka yanka, sai ka buɗe baki ka saka. Sai ka yi bismillah ka yanka, ka ce Allah ka raba wance da wane, ko wance da wance, ko wane da wane, kamar yadda na raba kan wannan dabba da jikin wannan dabba, sai ka yanke har kan gaba ɗaya ka ajiye gefe. Duk wannan kaji guda 12 haka za ka yi musu har ka gama. Idan ka haɗa, to shi kenan, magana ya ƙare. Wannan kayuwan su za a haɗe gu ɗaya da wannan layoyin. A samu baƙin zare, a baƙin tsumma sai a zuba. Sai a naɗe, a samu baƙin zare a ɗaure su, a naɗe musu, a yi musu kamar ɗaurin laya. Sai a je a tona rami mai zurfin gaske a gidan tururuwa, a tafi da dawa farfara da ja. Sai a jefa wannan laya a cikin wannan ramin da aka tona. Allah ka farraƙa wance da wane, kamar yadda wa'yannan kaji da muka yanka suka rabu da ransu, kamar yadda muka rabu da kan da uwar jikin, Allah ka raba wance da wane. In dai uwar jikin nan za ta tashi, ran nan zai koma jikinsa a doron duniyan nan, to wance da wane za su koma, ko wane da wane za su koma su haɗe. Kamar inda in kan nan zai koma jikin wannan uwar jiki ta tashi ta tafi, to wance za ta koma tare da wane, ko wannan zai koma tare da wane. Shi kenan, sai a mayar a binne. Wannan gaure-gaure da aka samo, jar dawa da fara, sai a zuba ta hadaya akan wannan gidan tururuwa. Sai a dawo gida kuma a zauna a karanta Yasin ƙafa uku a gabar, uku kudu, uku yamma, uku arewa. Shikenan, sai ka juyo ka kalli gabanka gabar, ka yi addu'arka, ka shafa.
Ko ki yi addu'an ki ki shafa. To in dai matsala ce wannan, Allah ma ya kiyaye. Ai ko ɗan yaye aka yi wannan ya yayu.